To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Ga dalilin da yasa ake cewa Ladidi Fage Ubangiji Allah ya mata rasuwa. Daga baya muka zo mu ɗora muku gaskiyar abin da yake faruwa. Hakan ne saka aka ce ai ta rasu a jiya. To duk mutumin da ya ce Ladidi Fage ta rasu zance ne, kuma duk mutumin da ya ce ta rasu ko mace ko namiji ƙarya yake. A yanzu haka zancen da muke da ku ana ɗaukar wani sabon series da ita mai suna Tsautsayi. Amma in kana so ka tabbatar da bata rasu ba, ka ƙara gyara zamanka masu kallon mu kuma masu sauraron mu. Duk mutumin da yake sauraron tashar Arewa Blog TV ya san tasha ce na mai kawo gaskiya da gaskiya. Wai malam ya sai malam in ji Bahaushe. Hakan ne saka wasu in suka kalli bidiyo ko kuma suka kalli labarai suke zuwa tashar Arewa Blog tsaya su gani me za a ɗora, saboda sun san tasha ce mai ɗora gaskiyar abin da yake tafiya. Ba wai burin mu zo mu yi muku ƙarya ba. Haƙiƙa Ladidi Fage tana jin jiki kuma tana fama da ciwon ulcer da ciwon baya. Amma duk mutumin da ya ce Ladidi Fage ta rasu to fa ƙarya ne. A yanzu haka tana nan da gaskiya magana ta Allah ne tana ji a jikinta bisa yadda take iya motsa jikinta da ƙyar hannunta ma da ƙyar take iya ɗaga shi. Amma zancen rasuwa Ladidi Fage tana nan da ranta bata rasu ba. Nan tana dai fama da rashin lafiya, amma magana ta rasuwar Ladidi Fage ƙarya ne. Duk mutumin da ya ce ta rasu ko wane ne shi ƙarya yake. Ladidi Fage da ranta. Ladidi Fage Ubangiji bai ɗauki rayuwarta ba tukunna. Hadiza Gabon ta tambayi Ladidi Fage ta ce mata wane irin abubuwa take yi, wane irin kuma abubuwa take sha, kuma ya take zuwa tsarin asibiti. Take cewa ita gaskiya dai abun da ta sani idan kuɗin suka yanke mata sai dai ta ƙara zuwa ta ƙara jangwaɓewa in ta samu kuɗin su ta koma asibiti. Idan kuwa ba ta samu ba hakan take haƙura ta zauna a bata da shi ɗin. Hakan ne saka Gaban Hadiza Gabon kenan ta ce za a saka ta a layin wanda suke cikin ƴan layin tallafi na masana'antar ta Kano, saboda ita ma ai ba za a ce an ci moriyar ganga an jefar da ƙwallonta ba, saboda me a ita ma tana ba da gudunmawa kuma ta taka rawar gani a masana'antar ta Kannywood. Hadiza Gabon ta yi wa Ladidi Fage alƙawari ta ce in sha Allahu za a saka ta a layin wanda subsidy zai dinga shiga, saboda ita ma ba abin yarwa ba ce ba, in dai da amana ai ruwa ba zai ci gwani ba. Har take ƙara ƙarfafa mata ƙarfin gwiwa. Duk mutumin da ya san ki mama, ya san ki kuma ya san wace ce ke, ya san babu yadda zai ce ba kya ƙoƙari a aiki, kina yin abu ne kamar gaske ma. Take cewa ai ta kin san mutanen namu kuma kin san halin masana'antar tamu. Ran da kake da shi ranar za a yi da kai. Idan kuwa ka gaji ko kuma ba ka nan shi ke nan amfanin ka ya ƙare. Da an kawo da wasu sun zuwa gaban ka shi ke kuma sai a watsar da kai. Ta ce a'a ai ba haka ba ne kuma ba za a yi haka ba. Ya zama dole mu taimaka miki, mu sa miki hannu a cikin lamarinki, in ji Hadiza Gabon ke.